Tana cikin gwiwarta har lokacin da Fahad ya gama ba su labarin rasuwar Ummi, abin da ya faru, amma da nan bata dago kai ba. Wannan fa me ya same ta? Ita da Fauziya ne. Kallon Fauziya ya ce, "Me kika ma'autar mu? Mun samo ta da ƙyar kina neman bata mata rai." Yaya, ni fa wasa nake mata, amma wallahi ka jawo autar nan kunne, ba ta jin magana, taurin kai ne da ita har yanzu. Ai a gurin ki ta koya. Ya dafa kan Janan ya ce, "Ki yi haƙuri Janan, ki rabu da ita kin ji." Kai kawai ta gyaɗa. Daidai lokacin wayar ta fara ringing. Dan juyar da kai ta yi sannan ta goge hawayen idonta ta ɗaga wayar. "Salamu alaikum." Daga ɗayan ɓangaren mamma ta amsa da, "Wa alaikis salam Jalan. Ya kike, ya gida?" "Lafiya kalau momi, ya su Zainab da Humaira?" "Zainab kalau suke, suna gaida ke." "Wato kin ga mama shine kika guje mamma ko?" Murmushi ta yi tamkar mamma na gabanta ta ce, "A'a, ai zan komo insha Allahu. Ai ta ce da kanta za ta zo ta ɗauke ki jibi." "To mamma, kina wace unguwa a Kano?" "Kuntau ne, daidai layin makaranta." "Oke, muna nan tafai waɗannan." "Yau mamma imana, ai tun jiya muna Abuja, yanzu mun taho Kano ni da Muhsin." "To Allah ya kawo ku lafiya. Amin. Da nan ki gaida mamanki kafin mu karaso." To. Katsa wayar tai, bata yi niyyar faɗa wasu mami ba saboda yadda ran take a ɓace, amma da mami ta tambaye ta kawai sai ta faɗa. Babu shiri. Babu shiri suka ɗaura girki. Fahad ne ya fito ya sayo kankara, Fauziya ta haɗa zoɓo mai daɗi, duk abin nan da ake har lokacin bata saki ranta ba. Duk da suna cikin aikin, Fauziya ta bata haƙuri tare da cewa haushi ta ji shi yasa ta yi furucin. Ita kuwa ta ƙudurta a ranta babu wanda zai hana ta komawa gidan Aliyu ko don ta hukunta shi akan abin da ya musu. Kusan ƙarfe 4 su mamma suka ƙaraso, hankalinta sosai ta shiga ganin Abba ƙarami a hannun Muhsin tamkar gawa. Da sauri ta kai hannu za ta karɓe shi suka haɗa ido da mami ta fasa. Iso aka masu. Bayan sun gaisa mamma ta kalli Janan wadda damuwarta ta fito karara. "Kin ga Abba ko me ya same shi?" ta faɗa da sanyin murya. "Figar ruwa da ciwon haƙarƙari, wallahi ban yi niyyar dawo da shi ba, amma shekaran jiya ya ɗaga mana hankali sosai. Ya riƙa mimmiƙewa, da ya dawo hayyacinsa ya fara kuka yana kiran Amma da Daddy. Shi yasa an ce bari kawai mu kawo shi saboda gudun tsautsayi. Muna shiga cikin Abuja mimmiƙe mana, ba shiri muka yi asibiti. Ina kiran momi kuma ta ce kina kawo. Shi yasa ban ɗaga musu hankali na ba. Na ki faɗa musu muna Abuja, a asibiti muka kwana, na sa suka sallame mu dan ki ga ɗanki." Mami ce ta ƙarfe shi da nan ta yi ƙarfin hali sosai ta danna hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. "Mami, ai ba mu ga ta zama ba, mu tashi mu kai shi asibiti, bari na kira Sakir na sanar masa." Da kyar su mamma suka ci abinci sannan suka tafi asibitin AKTH a motar da su mamma suka zo da ita. Kusan awa guda sannan aka gama processing, aka ba su gado a emergency kafin sai suka yi aka abin da ke damun nasa. Sai a lokacin su mamma suka yi masa sallama da alƙawarin insha Allah za su dawo. Suna zaune duk sun yi jigum, lokaci lokaci Jinin na goge hawaye. Fauziya ta shafo kansa ta ce, "Gaskiya mai sunan Abba ya girma, Allah ya baka lafiya." "Amin dai, aini jira nake warke in masa tsiya daga shi har uwar tasa da ta zauna tana wa ɗan fari kuka." Mami ta kalli Fahad ta ce, "Sai ta yaƙi kuka, kai ka mata naƙudar ko kai ka haifa mata? Kai dai da ka zauna kake aure ai sai kai ta ganin 'ya'yan ƙannanka." "Mami, abin har da gori." "I, in ka ji haushi ka kawo min matar da zaka aura. Ai kuwa tana nan tafa, ni ma ina nan ina jiranta." Ita dai nan idan ta yana kan ɗanta da ke kwance da uban oxygen a hanci sai da a hannu. Ƙarfe 6 security ya shiga yana cewa, "Don Allah a fita, lokaci yayi." Janan ta kalli mami ta ce, "Su fa nan ba sa ɗagin kafa, da lokaci yayi suke cewa a fita, kuma mutum ɗaya ne ke jinya." Mami ta ce, "To yanzu abin da za a yi, ku tafi gida, in yi so sai na zauna da shi." "A'a, ni mai amfani na mami, kawai zan zauna sai na sanar da Sagir baya da matsala, yanzu ma aiki ne ya riƙe shi. An ba shi wanki da yawa shi yasa bai zo ba." "Haba Fauziya, sai ka ce na zama uwar banza da ya da mijinki ki taho jinya." "To mami, ai komai kamawa take, inda Little Janan ce ba lafiya ai dole ya bari na zauna." Janan ta yi narai narai da ido ta ce, "Mami, dan Allah ku bar ni na yi jinyar shi." Yadda ta yi maganar mami ta ji tausayinta sosai. Ai kuwa ta ce to shi kenan ta zauna. Sai da suka siyo mata duk abin da take buƙata sannan suka tafi. Wajen ƙarfe 8 wani nurse ya zo ya bata takarda ta kai lab, da safe za a karɓo jini. Hankalin ta yi tashi sosai, yanzu har ƙarin jini za a masa. Kasa jurewa ta yi ta tambayi nurse ɗin me ke damunsa. "Ba za mu gane ba har sai likitoci sun zo sun gani an yi scanning, ba na son faɗa miki abin da ba shi kenan ba." "To jinin siya zan yi ne ko ɗauka za a yi?"
Ni duk wanda kuke so, ai sai gobe za a saka masa da safe. To wannan takardar ta group ɗinsa ce. In ki je lab za su ce ki siyo ko ki kawo wanda za a ɗauka a jikinsa. Jinjina kai tana faɗin, Allah ya bashi lafiya. Amin. Yanzu ki kira mamansa ta zauna, sai ki je ki karɓo ki. Ta yi murmushi duk da a cikin damuwa take, ta ce, ni ce maman shi ai. Kuma 'yan gidanmu sun tafi tun ɗazu, ban sanya za a yi ba. Kallonta ta sake yi ta ce, da gaske ke ce maman shi? Na yi kankanta ko? Gaskiya kam ko ni ban yarda ba, sai yanzu na ɗan ga kamannin naku, na yi tunanin ƙanin ki ne. Murmushi ta sake yi kawai. Amma ya aka yi suka tafi da wuri haka har babansa? Babansa baya ƙasar sosai, mamanmu su kuma da sis ta yi aka ce lokaci yayi kawai suka tafi. Ai da ma dan tsayawa za su yi a wajen, an gama fita sai su dawo saboda irin haka. Da a ce babansu na nan da da daɗi. To yanzu ya zan yi? Ko goya shi zan yi na je da oxygen? Ta ya za ki goya shi? Jininsa dai yanzu 91% ne, dole ki yi ƙoƙarin zuwa lab a san abin yi. Bara kawai na je na kai miki. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, amin. Bayan ta dawo
Ya sanar da ita za a zo a saka masa jinin da safe. Ok, siya aka yi saboda ai babu lokaci tun da safe ake buƙata. To nawa ne kuɗin? Ki bar shi kawai kanwata, na biya, ga takardar. Ai mamakin ki yasa ni biyan kuɗin nan. Mamakin me da kika ce yaron ki ne wannan? Ba abin mamaki ba ne. Haka yi ta janta da hira har ya cire drip din ya jona wani, ya ce da ta ga ya kare ta faɗa wa duk wani nurse da ta gani. A daren ta kira Momi ta sanar da ita, aiko ta ce suna nan tafi gobe. Washe gari ƙarfe 8 Sagir ya kawo Fauziya Alfan, suka kawo mata breakfast. Sun dan taɓa hira kaɗan sannan suka tafi, kasancewar ba lokacin visiting ba ne kuma nurses da doctors sun fara round. Batuwac ta masa sannan ta ɗauko kayan da aka kawo nasa ta saka masa riga mara nauyi da pampers. Likitoci huɗu ne tsaye suna ta magana akan yanayin ciwon nasa, suna kuma dudduba shi tare da yi mata tambayoyi. Bayan sun yi rubutu a fayil ɗin sun fita, ɗayar ta dawo, kamar na san ki ko? Janan ta ɗago kai ta kalle ta tana tunanin inda ta santa. Yes, na san ki mana Janan ko? Kai ta daga alamar kin manta na hala, gaskiya na kasa tana inda na san ki. Mun shiga mota ɗaya ni da ke daga Yola zuwa nan Kano, Hajar ce wadda ta baki compliment card ɗinta. Oh, eh haka ne, na gane ki, kin ma manta ni shi yasa baki gane ni ba. Ki yi haƙuri, ba haka ba ne. To ya ne, ba dai cikin jikinki ba ne wannan, har ɗanmu ya girma shine fa. Masha Allah, karki damu, insha Allah zai samu sauƙi. Na ji daɗin ƙara haɗuwa da ke. Murmushi kawai ta yi. Sai kuma hira ta ɓarke tsakaninsu har da nan ta ɗan fara manta damuwarta. Mami da Fahad duk sun kira sun duba shi sannan suka ce da yamma za su zo lokacin visiting, amma Fauziya da wuri za ta zo saboda lunch. Hajar ita ta raka ta yi har scanning, kasancewar Hajar likita ce bata sha wahala ba, sai da suka yi scanning har kala uku. Sai da ya tabbatar an yi scanning din sannan suka koma ta tafi, sai bayan kwana 3 result zai fito. Da za ta tafi gida ma ta zo ta mata sallama, ta ce da yamma za ta dawo dubiya ta musamman. Godiya sosai Janan ta mata ta tafi. Suna zaune ita da Momi da Adnan, sai Fauziya da bata daɗe da zuwa ba. Ni fa rashin lafiyar nan ta bani mamaki lokaci ɗaya fa. To ya za a yi, haka Allah yake lamarinta. Momi, kawai zan mana biza mu tafi ko Indiya ne sai yafi. Ka bari dai mu ga abin da Allah zai yi. Mami, ki duba ki ga Abba fa kamar baya da rai, wannan jinin na biyu kenan ake kara masa. Ni gaskiya gwanda a je cin Indiya tunda suna da ƙwararrun likitoci. Adnan, ka kwantar da hankalinka mana, ka bi ka ruɗe, ai dole ne, dubi ita ma Janan yadda ta koma a rana ɗaya, dole in damu da damuwar su Momi. Kallon shi kawai Fauza take tana jin daɗin yadda suka damu da Janan. Wani ɓangare na zuciyarta ya ce gaskiya Janan bata da hankali da har ta kasa gane masoyinta har tana kirarin za ta koma wa Aliyu. Ita kuwa duk ranar da Janan ta koma gidan Aliyu tabbas za su raba jiha da ita. Sallamar Hajar ce ta katse mata tunanin, su ma ta katse musu maganar da suke. Duka su biyun suka miƙe tsaye, Momi da Adnan. Ita ma Janan cike da mamaki ta bi su da kallo, yadda ta ga Hajar ta tsaya cak ta kasa karasuwa ya tabbatar mata akwai abin da ke faruwa. Me ya kawo ki nan? Adnan ya faɗa cikin ɓacin rai. Ya tsina fuska ta yi ta ce, kai zan tambaya dalilin zuwan kana. Kar ki raina min hankali mana. Janan ce ta yi saurin tashi ta ce, Adnan, ita ce wadda ya taimaka min fa. Ta taimake ni har sau biyu a ra. Dalla rufa min baki. Ki rasa wa zai taimaka miki sai wannan matsiyaciyar mara kunya da tarbiyya.
Daga Janan har Foza sun tsorata da yadda ya haɗa rai yana faɗa. Kada ka sake jifa na da magana, akwai wanda ya kai ka rashin tarbiyya. Alhamdulillah, gidanmu babu gadon HIV, na ga mun bata ƙarasa bai sakar mata wawan mari har sau biyu. Rike kumatu ta yi za ta sake magana ya shaƙo ta. Kin manta illar da yayarki ta yi min, ta saka wa ɗanta da ni kaina muguwar cutar da ta kwaso a yawon banzanta. Ke kanki da aka yi niyyar aura min ke guduwa na yi saboda kuɗin kowa ya san kun yi gadon iskanci. Wallahi sai na fanshi marin da kai min a kotu. Da ƙyar aka raba su tare da faɗa musu bai kamata su zo asibiti su yi faɗa ba inda ake jinya. Momi na kuka, Janan na kuka. Da sauri Hajar ta bata, Adanan ya kalli Janan har zai yi magana kawai ya juya da sauri ya bata. Ta yi sauran bin bayan shi. Kada ki sake ki biyo ni. Tsawar da ya yi mata ne ya saka ta saurin tsayawa a gurin tamkar an dasa ta. Aliyu, ta furta cikin matsanancin kuka. Jin sunan da ta ambata ne ya saka shi tsayawa cak tare da juyawa ya kalle ta. Aliyu kike ambata a gabana? Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tana zudda hawaye. Ya matso dab da ita ya tallafo haɓarta da yatsa ɗaya. Bayan janyo Hajar da kika yi shine kike ambatar Aliyu a gabana? Janye kanta ta yi sannan ta ce, Aliyu ya ruguza rayuwata, kai kana neman ƙarasa ta da wannan zan ji. Har zai yi magana sai kuma kawai ya fasa ya wuce da sauri ya fita. Ita kuwa da sauri ta bi bayan shi kamar wata jela. Kan wasu kujeru ya zauna, ta yi saurin zuwa ta tsaya a gaban shi. Ba kya kishi na, Janan? Me yasa zaki riga ambatar sunan Aliyu? Kina son na mutu da ɓacin rai da damuwa? Kai ne ba ko ka manta alƙawarin iya? Ta ya zan guje ka? Ta ya zan kasa yin kishin abin da zuciyata take son ta rayu da shi? Idan ka ɗauke Momi da Jalal, na fi kowa son ka a duniya. Ina son ki yi probing, ki ɗaukar min alƙawarin ba za ki taɓa guduna ba, ni ne mijinki na har abada. Shiru ta yi kusan minti 3 ba ta ce komai ba har ya fara zargin ko dai ba za ta amince ba. Kana da buƙatar na dafa alƙur'ani. Dago kai yayi ya kalle ta wanda ita ma shi ɗin take kallo. Ba na buƙatar hakan, amma ina buƙatar ki yi min alƙawarin za ki zauna da ni har abada. Idanuwan ta cike da hawaye ta zauna gefensa tare da cewa, ni ta ce har abada Adnan, na yi alƙawarin da kai kaɗai zan rayu. Ba na son ƙara ganin ki tare da Hajar. Ba za ka sake gani na da ita ba, dama ba taimaka na ta yi shi yasa. Amma ba zan so duk wanda zai wulaƙanta min Salman ɗina ba. Murmushi ya ce, Salman ɗin iya dai. Murmushin da ta yi har sai da suka bayyana haƙoranta. Ka san me? A'a, sai kin faɗa.
A'a, sai kin faɗa. Amma kallon ta yayi ta yi saurin rufe fuskar ta yi da tafukan hannuwanta. Maga fuskar taki mana. Da sauri ta tashi za ta bar gurin, yayi saurin riƙo hannunta tare da zaunar da ita inda ni nake. Abba Garami ya tashi kuma zai neme ni na san. Eh, haka ne, ashe yaron muna kwance ba lafiya muka taho muna soyayya. Aya, tashi mu je. Washe gari tana zaune kan gadon, Abba Garami yana kan cinyarta. Lokacin an cire masa oxygen din, tunani kawai take ta hanyar da za ta bakanta wa Aliyu ba tare da ta koma gidansa ba. Ita kam a yanzu ba ta jin akwai wani wanda za ta iya zaman aure da shi idan ba Adnan ba. Uwa uba tana da cutar HIV. Ta san ta zama ta Adnan, duk da ta so a ce ta koma ga Aliyu ko don bakanta masa, amma kuma ta haƙura don Adnan ko sunansa baya son ji. Ƙarar message da ya shigo wayar ta ne ya sa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta shiga. Ɗaukar wayar ta yi ta buɗe saƙon ta fara karantawa. Assalamu alaikum, da fatan kina nan lafiya, ya jikin Prince? Allah da ya sa da sauƙi. Dan Allah ki kula mun da shi sosai, ba na son in je na rashin lafiya, idan ba haka ba zan zo in ɗauke shi. Dan na san ba ki hana kula da shi yadda ya kamata. Allah ya bashi ingantacciyar lafiya mai ɗorewa. Amin. Duk da babu suna amma ta tabbatar Jalal ne saboda lambar da aka yi text ɗin ba ta Naija ba ce. Duk jikinta yayi sanyi sosai. Tana zaune tana sake karanta saƙon kawai ta ji sallama a kanta. Dago kai ta yi ta kalle ta, sai kuma ta haɗa rai tare da juyar da kanta gefe. Janan, ki yi haƙuri, ban san alaƙar ki da yaya Adnan ba, amma yadda ya nemi faɗa min magana shi yasa ni ma na rama. Ganin Janan bata da naira bata amsa ya sa ta ƙaraso za ta ɗauki fayil ɗin Abba Ƙarami. Janan ta yi saurin riƙe hannunta. Kar ki taɓa, ta ƙara haɗari. Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa ba ni da masaniya akan ciwon da yaya Bilkis ke da shi, wanda har ta ɗura ma yaya Adnan, duk da ba mu san me yayi ajalinta ita da ɗanta ba a lokacin ta, amma ina jin an ce yaya Adnan na da HIV. Na tabbatar yaya Bilkis ce ta shafa masa, saboda na san tana tarayya da maza kala-kala, don haka samun AIDS a jikinta ba abun mamaki ba ne. Ni ma ana min kallon haka, amma wallahi ni ban taɓa yawon banza ba. Na dai san ni ɗin kawai ina da yawo, ban san zaman gida ba. Kallon ta Janan ta yi ta ce, to na buƙaci ki bani labarin ki ne. Baki buƙata ba, amma ina son kawai ki nema min gafara wajen yaya Adnan da Momi. Amma bayan an sallame ku iyaye na sun wulaƙanta su.
Amma wallahi daga baya duk mun yi nadama. Ta ɗan goge hawayen idonta wanda ya sa jikin Janan ya ƙara yin la'asar. Ki yi haƙuri akan abin da na miki, kar ki damu Janan, duk mun samu rashin fahimta ne. Zama ta tana sake bata labarin rayuwarsa, haka ne ya sa Janan ta ƙara jin tausayin Adnan da son shi har cikin ranta. A lokacin ta sanar mata cewar Adnan ya ce baya son ganin su tare. Ta ce ai kuwa da ta ga lokacin zuwan su yayi za ta bar gurin ko da ita ce on call. Washe gari kuwa suka je suka karɓo result, babu wani abu da ke damunsa a cikin ƙashinsa ko kayan cikinsa zuwa brain ɗinsa, sai ciwon convulsions, figar ruwa kaɗai da ke damunsa. Hakan ne ya sa ta ɗan ji sanyi kaɗan a ranta. 3 weeks later, yau ne ranar da Janan suka dawo gida. An sallama Abba ƙarami, ya warke sosai, sai dai ya rage surutu, sai rigima da ya tsira ta gaira babu dalili. Sai ya yi ta maka kuka, "Ina Daddy?" Tun ba ta jin haushi har ta fara yi masa tsawa akan ya hau jirgi ya bi shi can Singapore ɗin. Ranar nan Mami faɗa ta yi ta mata akan yadda take yi wa Abba ƙarami faɗa tamkar wani babba. Yau ne suka da a Kaduna. Kuma kotun da aka yi shari'ar Aliyu da Abba, wani sabon kuka ne ya balle. Fauziya tana ganin kamar a lokacin ake shari'ar. Mami kanta dauriya kawai take, amma hoton shari'ar take gani a idanuwanta. Sagir, Momi, Adnan sai rarrashin Fauziya suke yayin da take jin kamar cewa suke ta yi kuka. Lokacin da suka isa, sai da suka yi jira na kusan awa 2 don alƙalin a lokacin yana gudanar da wata shari'ar. Bayan an gama ya buƙaci da su shigo, aka yi musu iso suka shiga. Adnan ne ya yi masa bayanin abin da suka tafa da shi. Ya kalli Alta ya ce, "Malam, ka tabbata idan muka je za ka gane inda kuka sare bishiyar?" Alta ya rusuna ya ce, "Ƙwarai mako, don ba zan manta komai na daga kafin na fara gini har zuwa gamawa ba. Don ban taɓa ganin mutum mai adalci da mutunci kamar Alhaji Hashim ba, sannan ban taɓa aikin gida da ya yi min daɗi kamar nasa ba. Allah ya masa rahama," ya faɗa yana goge hawaye. "Amin," duk suka amsa. "Shikenan, za mu tafi da ni da ku da ma'aikata na, za a je ka nuna gurin a tona, amma fa da sharaɗi." "Wani sharaɗi fa?" Adnan ya tambaya. "Idan har ba mu ga komai ba, tabbas za a hukunta ka hukunci mai tsauri." Jikin da nan gaba ɗaya ya mutu, ta kamo hannun Abba ƙarami da ke riƙe da na Adnan ta damƙe sosai tana karkarwa. "Na yarda," Alta ya faɗa. "Idan kuma aka gani, za mu bar ku da Allah, domin kun yi sanadiyyar rasuwar mahaifinmu, kun samu akunci, kun yi shari'ar zalunci da son zuciya." Duk suka juya suka kalli Fauziya. Wani security da ke tsaye ya nufo ta, alƙalin ya yi saurin dakatar da shi. Sannan ya kalle ta ya ce, "Ni kuma na yi alƙawarin idan ba a ga kuɗin nan ba sai kin yi zaman gidan yari na tsawon shekara guda. Yanzu ma sa'a kawai kika ci ba ana shari'a kika yi min tsaurin idon nan ba." Ja'far yana zaune kan kujera yayin da yaransa uku ke tsaye. Daga upstairs ɗin ya fara jiyo hayaniyarsu. "Fito, wallahi kin bar auren Aliyu har abada, 'yar matsiyata." Trolley aka fara wurgowa ta yo ƙasa. Kallon trolleyn ya yi sannan ya mai da hankalinsa saman Zuhura na gaba tana hawaye. Umma na ƙara tunkuɗo ta, Aliyu yana gefen Umma. "Lafiya?" shine abin da Ja'far ya tambaya lokacin da suka ƙaraso falon. Ya sake ta, amma dan bakin naci ta ƙi tafiya. "Wannan da kake gani, yallaɓai, ita ta tarwatsa rayuwar gidan nan, kamar yadda ke ma kika tarwatsa rayuwar wasu." Duk suka jiyo don ganin wace ce. Janan, Ja'far, Aliyu, Zuhura duk suka furta lokaci guda. "Janan ce, na zo ɗaukar fansar mahaifina da kuka yi sanadiyyar mutuwarsa. Babu abin da kika isa ki, munafuka, kin ci darajar ke babba ce, wallahi da sai na zage ki. Janan, kina da hankali kuwa?" Kallon Ja'far ta yi har za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta juya ta kalli ƙofa ta ce, "Ku shigo." Jiyowa ta yi sai lokacin ta kula da kafar Momi ninke da bandeji, amma dan bala'i haka ta fito da Zuhura duk da azabar da take ji. Shigowar su Mami ba ƙaramin ɗagawa Aliyu hankali ya ba, yadda ya gansu tare da 'yan sanda da alƙali da ya yanke shari'a. Bayanin komai aka yi wa Aliyu, sannan suka juya dukkansu zuwa farfajiyar gidan. Daga can tsakiyar gefe ya nuna daidai rumfar da aka yi ta hudawa ya ce, "Allah ya taimake ka, nan ne inda aka sare wannan bishiya, ka tabbatar?" "Na tabbata, yallaɓai." Jiyowa ya kalli Fauziya, "Kar ki manta, idan har ba a ga komai ba kina da shekara 1 a prison, shi ma sai shari'a ta hukunta shi. Ni kuma ina da kuɗin da zan ɗaukaka ƙara idan har aka sake zaluntar mu." Duk suka juyo suka kalli Janan wanda a lokacin ma hawaye take. Ja'far magana kawai yake son yi mata, amma tsananin mamakin da take bashi ya hana shi cewa komai. Kujera aka ɗauko alƙalin ya zauna yanda duk su kuma suke tsaye. "Janan, dama zan sake ganin ki a rayuwata," Zuhura ta faɗa tare da rungume ta tana kuka. Ja'far ya samu ƙarfin gwiwar kawo hannun Abba ƙarami tare da rungume shi.
Aliyu kallonta kawai yake yi ita da yaron, don ya tabbatar ɗansa ne a jinin jikinsa, yake jin son yaron. Suna tsaye aka kirawa masu haƙon rijiya don su tona a wurin. Kusan minti 30 da fara abin, Umma ta juyo ta kalli Zuhura da ke tsaye a gefen. "Munafuka, an sake ki shine kika tsaya ganin gulma." Ta juya ta kalli Aliyu. "Ka ƙure ta ta fice a nan." Umma, rabu da ita, a gama wannan aikin tukunna. Harara ta dalla wa Janan lokacin da suka haɗa ido. Da sauri Janan ta tashi ta koma gefen Adnan, ta ja kujera ta zauna. Mami na tare da Mami a tsaye, Fauziya ma suna zaune a gefe ita da mijinta da 'yarsu. "Ba dai wannan shine bebin da kika haifa ba ko?" Ja'far ya faɗa. Murmushi ta ce, "Shine, ashe dama za mu sake haɗuwa da kai, ɗan sanda mai basaja." Murmushi shi ma ya ce, "Ke ce mai basaja ai, tunda kika tafi kika iya dawowa, kullum da mun ji sallama sai mun yi tunanin ke ce." Allah sarki, dan Allah ku yi min uzuri, insha Allah zan je in gaida mami. Allah ya sa da gaske yake, amin. Kenan da gaske ita ce Janan ɗin da wannan yarinyar ta faɗa. To me ya haɗin Janan da wannan gida da kuma tonewar da za a yi yanzu? Tabbas zan so jin labarin cakwakiyar nan. Janan, a ina kika san wannan kuma? Shine wanda ya kwana a gidansu lokacin da na taho daga Yola. Janan ɗita mai mutane. Murmushi kawai ta yi. Har kusan awa ɗaya da wani abu sannan aka ga akwatin duk ya makale da ƙasa, da ƙyar suka fiddo shi. Ajiyar zuciya ta nan ta yi don gani take dukiyarsu ta dawo. "Yallaɓai, gashi mun fiddo," ɗaya daga cikin masu aikin ya faɗa yana goge zufa. Alƙalin da kansa ya taso ya taɓa akwatin, yana da kwaɗo a jiki. Kukar da Fauziya ta fashe da shi ne yasa duk suka juya gare ta. Janan ta rungume ta sosai suka ci gaba da kuka. "Fauziya, kina babba, bai kamace ki ba. Ita ma Abba, ina ma Abba yana raye ya ga wannan rana," Fauziya ta faɗa tana ci gaba da kuka. "Ku ɓalla akwatin," alƙalin ya ba da umarni. Guduma suka saka suka doke shi, aiko ya buɗe. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Wato da aka buɗe akwatin, gara da ƙwari duk sun yi wa takardun kaca-kaca, sai busasshen wasu, wasu kan babu ma, ga ƙwari a ciki har lokacin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da Aliyu ya faɗa tare da zubewa ƙasa sumamme. Umma da ke tsaye ita ma jiri ke ɗaukar ta, tana faɗin, "Wallahi ƙarya ne, ba za mu yarda ba, ƙarya suke, sharri ne." Rugawa ta da gudu ta yi waje, da ƙyar aka kamo ta. Ganin tana hauka ta burin ga kafar sai jini take, hakan yasa aka kulle ta tare da yi mata allurar bacci. "Abba, na cika maka burinka da taimakon Adnan da Jalan. Ya Allah ka ji kan Abba, ka saka wannan bayin naka da suka taimaka min. Abba, me yasa ka mutu? Me yasa baka jira wannan rana ba? Na yi maka sanadi, Abba, ka yafe mu." Janan, ki yi haƙuri ki bar kukan haka, Momi ta faɗa tare da rungume ta. "Ku bar ni na yi kuka, ba za ku gane irin illar da suka min ba." A nan ne Ja'far ya ji labarin komai, ya tausaya masa ƙwarai. Alƙalin ya ce za a yanke shari'a da zarar sun samu sauƙi Aliyu da Umma. Fitowa suka yi za su tafi, Momi ta ce Janan sai dai ta bi ta su tafi Abuja. Har za ta Musa, Mami ta ce a'a, ta je. Zuhura kuwa tausayin Aliyu ne ya sa ta mai da kayanta, za ta zauna har lokacin zuwan da za su warware. Janan, Ja'far ya faɗa cikin sanyin murya. Ta dago idanuwanta da suka gama rinewa ta kalle shi. "Dan Allah Janan, ki yafe wa Ummi, dan lokacin da za ta mutu sai da ta tabbatar ta roƙe ni kan na roƙa mata yafiya gare ki. Ba zan yafe ba," abin da ta faɗa kenan tare da jingina da motar tana kuka. "Kar ka damu, zan lallaɓa ta, za ta yafe da izinin Allah," Adnan yayi maganar. "Alƙawari na ɗauka zan roƙar maka. Ni ma zan yi iya ƙoƙari na, da kanta za ta kira ta ce maka ta yafe." Exchanging number suka yi sannan ya tafi. Janan ta jiyo ta sake kallon gidan, ta tuno rayuwar da suka yi baya, ta ƙara fashewa da kuka tare da faɗin, "So haka yake ashe, ko daɗi ko kunci." Rarrashin ta Momi ta yi sannan suka shiga mota suka tafi. Mami kuma suka yi Kano. Tsawon wata ɗaya Mami, Fahad da Adnan suna zarya game da dukiyar. Ba su bar Kaduna ba sai da suka tabbatar an karɓi komai na dukiyarsu. ATM ɗinsu ba a taɓa kuɗin kowa ba sai na Abba da shi Aliyun ke amfani. Sai filayen Mami da gidaje wanda Abba ya siya mata duk sun dawo hannunta. An raba gadon Abba, an ba wa kowa nashi. Janan nata ta ce Fahad ya ci gaba da juyawa na Fauziya kuma ta ba wa mijinta dukiyar da suka samu, ba ta wasa ba ce. Gami da filaye da ginannin gidaje, duk da sun sauke wa Abba nauyin bashishshikan da ake bin sa, su ma still an kawo musu kuɗaɗe da yawa da Abba ke bin mutane. Aliyu ko lokacin ya tashi, Umma ko kafa ta ruɓe ta na aka mayar da su kan gire gidansa da suka baro. Zuhra ta tafi gidansa, an yi an yi ta koma ta ki, babansa ya ce a ƙyale ta. Mamanta ko tun a lokacin ta fara da na sanin abin da ta yi. Fahad ko ya ce ba za su zauna a gidan ba sai an sake gyara shi, da haka suka koma can wani gidan Abba da ke Malali. Sannan Aliyu an ba shi wata 3 ya dawo da duk wani abu da ya ce musu, tun da babu wata dukiyarsu da aka gani. A haka ma dan Adnan ya ɗauko wani George ne, amma da wancan soyayya lankwasa abin. 2 weeks later, fitowa ta yi hannunta riƙe da na Abba ƙarami.
Tun daga nesa ya kura mata ido, bai ɗauke ba har sai da ta zo gaban shi tare da hura masa iskar a kunne. Ke dariya ta yi tare da cewa, "Sarkin tunani, me ake tunawa kuma?" "Abu biyu." "Da wanne da wanne?" "Rayuwar da za mu yi idan mun yi aure, sai na biyu kuma wallahi ba na son tafiyar nan." "Me yasa ba ka so?" "Kawai ba na son ganin Aliyu, sai nake ganin kamar zaki ce zaki koma gare shi." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Kai nawa ne, ni ma taka ce. Babu abin da zai raba mu da yardar Allah. Yanzu ma zuwan dole ne ta kama in je din. Amma ai an gama komai, me zaki je ki yi musu kuma? Akwai maganganu a bakina da yawa, amma sai mun je zaka ji. Allah ya sa alkhairi ne." Murmushi kawai ta yi ta shiga motar. Shi ma zagayawa ya shiga ya tada motar suka tafi. Suna tafiya suna hira har suka isa kan gire. A bakin ƙofar gidan ta tsayin tsaya, wasu zafafan hawaye suka taru a idanuwanta. Abu biyu ta tuna, Jalal da rayuwar ƙauyen. Da sallama suka shiga gidan. Umma na kwance a tsakar gida, kafar nan a kumbura, Aliyu na gefenta. Ganin Janan da yayi ne ya sa shi saurin tashi, fuskar shi ɗauke da hawaye ya ce, "Da nan za ma za ki waiwaye ni?" A nan da ya gani a bayan ta riƙe da Abu ƙarami, sai duk jikinsa ya sanyi. "Janan diyata, Janan, kin ga yadda Allah ya mayar da mu, ki yafe mun Janan." "Yafiya Umma, yafiya ba kika ce?" ta faɗa cikin kuka. Lokacin giyar suna ɗiba ta, ban damu da abin da kuke min ba, amma babu irin riƙo da ban muku ba kanku yafe ba Abba, duk da a lokacin ban san wani irin laifi ya muku ba, amma kuka take. Bakin cikin ku ne ya kashe Abba, ba zan taɓa yafe muku ba. Janan, dakata Aliyu, dama ni abu biyu ne ya kawo ni gidan nan. Ta canyo Abba ƙarami ta ce, "Ga ɗanka, ka sani na sani ɗanka ne, amma ka shiganta man shi tun kafin ya zo duniya. Hakan ne yasa na ci gaba da sheganta shi don babu wanda ya san kai ne ubansa. Ba zan taɓa sanar da shi kai ne mahaifinsa ba har sai ya girma ya yi hankali in faɗa masa yadda kuka yi amfani da son zuciya da irin sigar da kuka buka tarwatsa farin ciki na ta yadda zai ƙara tsanarka." Ta ci gaba da hawaye tana faɗin, "Abu na biyu shine ko ni kaɗai na rage na yafe maka sannan ka shiga aljanna, wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Kun cice ni, kun zalunce ni, Allah ya isa tsakanina da ku, Allah ya mana sakayya." Da sauri ta ja hannun Abba ƙarami ta bata yi sauri zai fi da Adnan ya riƙo shi. "Kar ka bi ta yanzu." To mai saurare, bari mu dakata.